Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mu san anguwanninmu. Shirin mu san anguwanninmu shiri ne dai da yake zagaya a jihohin faɗin Najeriya domin sanin tarihin anguwanni. Yau dai ga mu a jihar Kano. A jihar Kano, a ƙaramar hukumar Tarauni, inda muka shigo anguwar Karkasara. Masu kallon mu, idan ba za ku manta ba, a karo na farko mun shiga layin Alhaji Umar Gamandi, inda muka samu kaɗan daga cikin tarihin anguwar Karkasara. A karo na biyu kuma za mu shiga cikin anguwar Karkasara ne, inda yanzu za mu je mu tattauna da mai anguwar Karkasara da kuma mazauna anguwar Karkasara dangane da yadda zamantakewar take da kuma tarihin ita kanta Karkasara cikakke, domin Karkasara anguwa ce take da girma. Sunana Zaharaddin M Sadiq, a tare da ni akwai abokiyar aiki
Saddiqa Yusuf Alhassan.
Masu kallon mu, ku biyo mu domin ganin yadda tarihin unguwar Karkasara zai kasance.
Ni sunana Zangina Mohammed Karkasara, PTA chairman na Karkasara Special Primary School. Eh to, abin da ya faru, mu mutanen Unguwar Gano ne. Unguwar Gano can FGC. Wannan makaranta federa ta jikin Unguwa Uku tasha. Wannan makaranta FGC, ai ka santa. To mu 'yan nan ne. Lokacin da Audu Bako yana gwamna, aka zo za a yi wannan maganan makaranta, shine mu 'yan nan unguwar ne. Aka auna garin gaba ɗaya, aka taso mu, aka dawo da mu nan. Lokacin da Rimi Abubakar Rimi ya zo, Audu Bako ya zo yi wannan fulotai yanyanka nan ɗin, mu muna can, ba a ba mu gun da za mu zauna ba. Mu mutanen unguwar Gano ba a nuna mana gun da za mu zauna ba, kuma ga aiki ya taso na wannan makaranta za a yi. Aka riƙa neman a tashe mu. Muka ce to mu ba a ba mu gun da za mu zauna ba, ina za mu tafi? A wannan lokaci aka zo aka auna nan, aka ba mu. Amma a lokacin da aka zo aka auna ɗin, gonakin 'yan Babban Giji, sunan unguwar sunanta Babban Giji, kuma da mutane a gurin, su ma suna zaune a gurin. A lokacin nan duk gonaki ne, ba mutane. Unguwar Babban Giji nan inda aka yi wannan asibitin Malam Aminu Kano, nan unguwar take da gidajensu da komai. Nan duk gonakinsu ne. A lokacin nan duk fili ne, daga nan sai ka gano wancan gidan Murtala. Nan daga nan masallacin Murtala kana zaune, duk wanda zai gifta da fili ne fetal, ba kowa, duk gonaki ne da jeji. To a wannan lokaci sai aka zo sai aka auna, da aka auna su ba a biya su ba, mu kuma can mu ma ba a biya mu kuɗin gidajenmu da gonakinmu ba. Aka matsanta sai mun tashi. Da aka zo sai aka ce a zo a nuna mana, kowa a nuna mana gidan da zai zauna. Iyayenmu su aka zo aka auna, aka auna kowanne ga suna nan daki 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 daki, layi layi, wane wane ga filinka nan, sai mutum in shaida, wane wane ga filinka nan, sai in shaida. To a wani lokacin da aka zo nan za a nuna mana, lokacin da aka zo za a nuna wannan gida na jikin taransoma can shine wanda aka zo mai gidan, Allah ya ji kansa, babanmu ne Malam Shu'aibu. Aka ce Malam Shu'aibu ga filinka nan, ya ɗauko fatanya zai yi shaida. Shi kuma Malam Aminu Karkasara, shi ma babanmu ne, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Shi kuma gonarsa ce, shi kuma ba biya shi ba. Ya ɗauko fatanyan nan zai sara, sai ya ce a karkasara, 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 ba biya ni kuɗin gona ta ba, karkasara mun gona. To dalilin da isa kenan Karkasara ya zama shine muka sa mata suna. To shikenan ma mu bar wannan sunan unguwar Karkasara.
Idan za ku iya tunawa, a cikin labarin unguwar Karkasara a shirinmu da ya gabata, mun kawo muku yadda Injiniya Abdullahi Muhammad wanda ya kasance ya ba mu tarihin layin Umar Gamandi.
Karkasara ta faru ne a lokacin Audu Bako. Akwai wani bawan Allah mai suna Malam Aminu, shi aka daƙa ma Malam Aminu Karkasara. Suna cikin asibiti suna noma lokacin da Audu Bako ya kawo ziyara cewa ai to an tunda an riga an dakatar da aiki na noma a cikin asibitin Malam Aminu Kano. To Malam Aminu Karkasara yana cikin sara fatanya zai ce to kai Malam Karkasara. To sai Malam Aminu Kano ya ce miƙe, ya ce to ban sara ba. To shine asalin da aka samu Suna Karkasara.
To sai dai a wani labarin na daban da muka zanta da Malam Zangina Muhammad, shugaban ƙungiyar iyayen yara na makarantar firamare ta Karkasara, ya bayyana mana cewa
Ya ɗauko fatanya zai yi shaida. Shi kuma Malam Aminu Karkasara, shi ma baban ne, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Shi kuma gonarsa ce, shi kuma ba biya shi ba. Ya ɗauko fatanyan nan zai sara. Sai ya ce, "A Karkasara, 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 ba biya ni kuɗin gona ta ba, Karkasara mun gona."
Cewa asalin sunan unguwar Karkasara ya samo asali ne lokacin da masu gyaran filin asibitin Malam Aminu Kano suke gyara filin domin zagaye shi, inda da zuwa gonarsa ana ƙoƙarin sarewa, nan ne Malam Aminu yake cewa masu gyaran Karkasara, inda ya ce shi ne asalin sunar unguwar Karkasara. Yanzu da muka ji ta bakin Injiniya Abdullahi Muhammad da Malam Zangina Muhammad kan yadda aka samu sunan Karkasara, tarihi nan gaba zai ƙara bayyana, inda za a sami yadda sunan unguwar ya kasance. Amma dai koma dai menene, tarihin unguwar Karkasara ya kasance ne akan labarin ƙoƙarin gyara filin asibitin Malam Aminu Kano, inda aka ba da umarnin Karkasara.
Cikakken tarihin kafa Karkasara abu ne wanda yake mai ɗan dogon zango, san a ce kaɗan kenan, inda abun bai kai shekara 50 ba. Ita dai asalin Karkasara shine babban giji. Har yanzu makarantar mu firamare da shi take amfani. To amma a yanzu muna ta ƙoƙarin ma ita firamaren ta dawo Karkasara kawai, saboda idan wani abu ya samu daga jiha ko daga tarayya ko dai wasu ƙungiyoyi haka, sai a ringa haka haka ana ta neman nema. Amma aka ce Karkasara kai tsaye, a Karkasara za. Sannan ita kuma asalin sunan Karkasara, su mutanen Karkasara majoratin su mutane ne na da suka taso daga cikin Fedara nan lokacin da za a yi wannan makaranta da kuma asibitin Malam, sai aka nema a tashe su gabaki ɗaya su bar wajen saboda a bar wa asibitin Malam da kuma wannan makaranta guri. Tun daga nan rawu na shi, Allah ya ji ƙarai, mai girma Inuwa Dutse, shi ya nemi da a kawo mar jama'a kusa da su. Shi ne aka zo aka yanka wannan guri da yana cikin gonakinsa, wani ɓangaren ma daji, sai aka yanka wannan guri domin a dawo da mutanen a su Gwargano kenan wani yanki. Shi ne aka dawo da mu nan. Lokacin da za a zo a wannan fulotai da za a yi, aka yi, za su baje wuri kamar ka zo za ka kafa fandishan ka fara gini. Akwai ainihin wanda suke da gonaki a wajen yan gargajiya. Shine Allah ji kansa Malam Aminu, yana nan baya bakin hanya. To akwai gonarsa a nan can bakin wancan titin da muka ɗan baro. To akwai fuloti a nan za a sara a fidda fandisho gini, sai ce kar ka sara, kar ka sara, sai an biya ni. Ka san kaya na gwamnati kowa nata ne. A lokacin da za a zo aka zo aka auna, to ta iya yiwuwa shi Malam Aminu akwai wani abu da yake ganin cewar ba a gama biyansa ba. Ita gwamnati ta biya, to abun bai zo hannunsa, shine ya ce kar a sara masa, a biya ba a biya shi. Alhamdulillah dai nan har aka samu dama aka sara din, aka fidda fandisho, aka fara gidaje. Yanzu ga Karkasara yadda Allah ya mata albarka.
Kana tare da Hamza Abdullahi Ibrahim daga Ƙaraye. Karkasara zan samu kamar shekara 25 ina Karkasara. Eh, rayuwa ai ba ta rabuwa da ƙalubale. Dole sai ka samu ƙalubale, sai kuma ka samu jin daɗi. Ko ba haka ba? To ba a maganar ƙalubale, jin daɗi ya danne shi. Nasarar da na samu gaskiya, na samu ci gaba a rayuwa. Sannan a rayuwa na kai ga matsayin da arzikin zamantakewa ta Karkasara, na yi auren mace ɗaya, na auri mace biyu, na gina gida biyu. Kaga na samu nasara mai kyau.
Ko iya wannan, alhamdulillah. Gaskiya Karkasara ai gidana ce, kuma guri ne wanda na zo kamar na zo cikin gida. Kamar an ka zo cikin ahalinka, me damuwarka? Kana cikin kwanciyar hankali. Na'am. Ɗaya kira na shine a riƙi gaskiya, a bi Allah da manzansa, sannan ka riƙi ɗan uwanka. Dukkan abin da kake nema a rayuwarka, babu abin da Allah zai hana ka.
Farko Karkasara, shi mahaifina shi ne mai unguwar Karkasara tun daga nan wannan rawun ɗin na nan 'yan tsaki, shi ne jiri har Jambulo. To Karkasara Allah ya ne mata albarka. A yanzu muna da masu unguwanni kusan guda huɗu a ciki. Bayan rasuwar mahaifina aka ƙara mai unguwa a tsakiya, shine mai unguwa Shehu. Sannan bayan nan kuma aka sake ƙara wani a tsakiya, shine kuma mai unguwa Sabo. Sannan kuma samun sabon wannan gwamnatin, kuma sabon sarki mai albarka da Allah ya kawo, shi ma ya ce a ƙara masu unguwanni. Yanzu masu unguwanni sun kusan guda shida a nan Karkasara. Shine a yanzu Karkasara take. Unguwar Gano da Babban Giji. Ita Babban Giji ai gabaki ɗaya da ita ce nan gabaki ɗaya. Ita kuma unguwar Gano ita ce a cikin Federal. Alaƙa su kaga suna makotaka. To sakamakon wannan, ita gwamnati ta buƙaci ainihin wuraren mu gabaki ɗaya. Suna da yan asalin Babban Gijin, sai aka taso da su, suma aka shigo da sunan Karkasara. Yara kuwa su ma wasu ɓangaren su ma suka dawo nan Karkasara. Shine Karkasara ta tashi Karkasara Babban Giji. Da shi daman ka san abu irin wannan idan yake faruwa, su mutane jama'a suka zo guri, daman kusan suna lalubar saki. To wani abu ina ɗarsuwa cikin jama'a, shikenan wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, shikenan kuma sai jama'a su ɗauka gaba ɗaya. Shikenan a ana wannan ya kace a suna ya samu, suna ya samu, Karkasara, Karkasara. Duk wanda zai taso daga can, sai wannan ya ce zan je Karkasara. Dan ma daga wani guri za ka zo sai ka ce zan je Karkasara. Shikenan Karkasara ta samu. To abin da yasa ake son hakan, ai kamar bayanin da nema a baya. Dukkan wani abu da zai zo mana, ko daga gwamnati ko daga ƙungiyoyi ko a makarantunmu ko kuma dai haka dai wani wuri, sai mutum ya ringa ko ya je can Babban Gijin, ainihin Babban Gijin, ko kuma ya rasa inda zai yi. Amma aka ce Karkasara, kai tsaye Karkasara za ka, kaga sai ka zo firamare. Amma aka ce da kai ka zo Karkasara, kana zuwa firamare ya ka tadda Babban Giji, Karkasara, kaga sai ka ringa doubt, shin nan ne ko ba nan bane? Amma in ya zamo kawai Karkasaran aka sa, ba kana zuwa baka da wani tantama. Idan kuma Babban Gijin zaka je, kana zuwa can, shikenan da Babban Gijin.
Alhamdulillah, kiran da zan yi da gwamnati, dama dai tana yin iya bakin ƙoƙarinta. Shi mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, ba abin da za mu sai dai mu ma addu'a mu ce Allah ya saka mar da alheri. Domin ya yi abubuwa da dama mun gani tun da izo ike ta tiritiri da harkar ilimi, bai ja da baya ba. Ya ɗora ga inda shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, dan ya ce ilimi dole. Kuma a wannan lokacin zaka ga yaro ma ina tafiya a waje haka wanda ba a sa su a makaranta. An yi ta ƙoƙari, mun yi kwamiti, an ta shigo da yara, ana ba su inifam, ana sa su a makaranta da littattafai. To saboda haka shi ma Abba K Yusuf da izo, shi ma ya ɗora, domin makarantunmu yanzu abin da suke buƙata dai ƙwararrun malamai, kuma yanzu muna da su dama firamare da sakandare. A yanzu ma mai girma gwamna an yi approving ɗin wasu malaman da za a sake ɗauka, kamar 'yan bazza ɗin nan da aka zo aka mai da su permanent, aka abin nan, aka ba su takardunsu. To yanzu ma na ji ana labarin cewar za a sake ɗiban wasu ma. Yanzu abin kawai da muke za mu yi kira da shi mai girma gwamna, duk makarantun Kano ba security. Abubuwan duk da ake yi na makarantu, a makaranta da ake samun barna, Ɓata gari su zo su ɓalle windo, su ɓalle ƙofa, a je a siyar da sauransu, saboda rashin security ne. Yanzu security kawai, mai girma gwamna ya san kwanakin baya an ce an ba da fam an cike, za a ɗebi security. To mu ƙoƙarin da za a yi mana kawai a taimaka mana a tabbatar da wa'annan abubuwa, a tura security nan kowace makarantu. Makaranta ya kasance tana da security. To alhamdulillah, tunda yanzu dai kowace makaranta mu yanzu nan kaga an gine, an raba mu da sakandare ta maza, an raba mu da ta mata, an yi tsawaya kuma. Yanzu da an tashi kawai kwaɗo za mu sa mu kulle. Ka gani, tunda a yanzu kaga makarantar nan yau kusan shekara kusan 20 ba mai gadi. Kusan ni ne ciyaman na PTA, ni ne mai gadi. Kullum in na zo ƙarfe 6 na safe na zo nan, ba na fita sai magariba, sai na sallar magariba wani lokacin a nan ni nake gadin. Shekara ta 15 ina gadi voluntary a nan makaranta. Saboda haka akwai matsaloli na saboda rashin security nan. Mu kawai abin da za mu kira gwamnati a tabbata don Allah don Annabi a taimaka mana. Duk makarantun da suke Kano a tura masu gadi. In an samu masu gadi za a samu sauƙin abubuwa da ake samu na rashin jin daɗi a makarantu. Kiran da zan yi kuma da mai girma gwamna, duk da dai na ji an rarraba kujeru a wasu makarantun da dama na Kano. To mu dai har yanzu wannan kujeru Allah ya sani mu ba a kawo mana ba. Karkasara firamare babu kujera ƙwaya ɗaya da aka kawo. Saboda haka dan Allah dan Annabi muna kira ga mai girma gwamna a taimaka mana. Gaba ɗaya yaranmu a ƙasa suke zama. Gaba ɗaya a ƙasa suke zama, ba mu da kujeru. Gashi an samu ci gaba ana yin karatun nan safe da yamma, amma babu kujeru. Babu kujeru, don Allah don Annabi a taimaka mana. Na san suna iya bakin ƙoƙarinsu. Mai girma ES na yanzu shi ma ya ta ƙoƙari da izo ya ce to in Allah da za a yi ƙoƙari duk lokacin da aka taya rabon kujerun nan a kawo mana Karkasara Special Primary School. Amma yanzu dai wallahi babu.
Ai Babban Gini muna nan tare da su, kuma dukkanin mu ɗaya ne. Saboda haka ai kusan da yadda su ma za a yi wani, domin ba wai cewa ka yi an ƙwace masu gurin ba, albarka ce ta kawo haka. Don me yasa yanzu ita Karkasaran tana mai unguwa ɗaya, yanzu ta zama wajen mai unguwa shida. Ka ku dan ko da su muka zauna muka ce muna neman haka, za su ba goyon bayar cewar a samu haka. Saboda kuri Allah ya ƙara masa albarka, ya buɗe, ya haɓaka. Kuma sannan su ma akwai ɓangaren su masu unguwannin su ba ɗaya ba ne. A yanzu su ma masu unguwannin sun kai uku ko huɗu a Babban Giji. Bayan Babban Giji kuma ga salari a jikinsu. Ka gani kowane da masu unguwannin su. Ai da Karkasa da Babban Giji, wannan ya san asalin gurin shine ya san cewar nan Babban Giji. Amma wani bai san asalin abun ba, ai nan Karkasa daman kana zuwa ce ma za Karkasa. Wanne ya san asalin gurin ne zai in ya zo nan zai ce ma ai asalin nan gurin Babban Giji. Ka ji dalili kenan. Yawa, amma ita Babban Giji ga su can su ne aka mana ka'idar abu nan ga wannan hanyar ruwa nan ta kwata. Su ne iyakan mu da su. Dan shine Babban Giji, nan kuma Karkasara. Ai a wannan lokacin sai na ji abin ya min girgiran. Saboda ni ina matashi a ce ga wani abu zan ɗauka na manya a ɗora min shi. Sai na ga abin da kaman wahala. To kuma shi da abin da ka tsoro a cikinsa zai baka tsoro ba zai baka tsoro ba. In daman ka riga ka san shi. Kuma kawai sai ka roƙi Ubangiji taimaka maka da kuma irin al'amuran da za ku gamu da shi a cikin jama'a. Don ita jama'a in ta yawa dole wani za ka yi ma daidai, wani kuma ba za ka yi ma daidai ba. Cikin taimakon Ubangiji sai ga kuma yana tafiya. To alhamdulillah, a samun zaman mu a Karkasara tabbas mun samu ci gaba. Don ko ba kuma al'ummar Karkasara alhamdulillah ana cikin zaman lafiya. Domin duk mutumin da yake zaune a Karkasara idan ka ga ya sai da gidansa, sai dai kawai dai ba yadda zai yi. Zai tashi da Karkasara ya tafi wani guri. Wannan kuma ya shigo ko da haya ne, in sha maka Allah yana nan za ga cewar yana neman cewar ya samu gida ya saya a Karkasara. Domin alhamdulillah muna zaman lafiya. Kuma shi zaman lafiya yana samuwa ne da haɗin kan al'ummar unguwa. Kowa ya kawo nasa. Mai unguwa ne, dagaci ne, ƙungiyoyi ne, Al'ummance manya-manya na unguwa haka, 'yan boko da malamai, sannan kuma da malamai haka na tsangaya, almajirai, kowa ina kawo addu'arsu, ina kawo shawarwaransu. To alhamdulillah, haka Karkasara ta haɓaka ta kawo ga haka. Duk mutumin da ya Karkasara, alhamdulillah, ina daidai bakacin ƙoƙarinsa wajen roƙon Allah Karkasara ta zauna lafiya. Mu duk wanda ya zo ya zauna lafiya, ba tsangwama, ba tashin hankali. Alhamdulillah, Karkasara haka muke.
Sunana Bashir Yunusa. Gaskiya zan yi shekara 4 ko 3.
4 ko 3.
Kimanin 4 ko 3.
Menene sana'anka a unguwar Karkasara?
Sana'a ta unguwar Kasara, ina aiki ne a makarantar Afnan.
Nan koyarwa kake?
A matsayin security.
Masha Allah.
Security officer.
To a matsayinka na security officer, wane matsala ka samu? Ka taɓa samun wani matsala a unguwar ko mazauna gurin ko maƙwabtansu ko wani wannan da ka taɓa samu da su?
Gaskiya ban taɓa samu ba a tsawon wannan shekaru da na yi. Ina zaune da maƙotan unguwa lafiya da kowa da kowa. Muna da kyakkyawar alaƙa da su.
To malaman makarantar fa?
Malamai ma muna aiki tare bisa 100%. Ba wata matsala da muka taɓa samu a cikin wannan unguwa.
Ko da a ce irin su matasa ne a unguwan ko yara haka?
Gaskiya yara suna ba mu haɗin kai, ko aike ne za mu aiki yara, suna zuwa akan lokaci mu aike su, su je a daɗin rai, mu ma su daɗaɗa mana rai, mu ma mu daɗaɗa musu rai. Gaskiya ban taɓa samun wani ƙalubale ko wani abu na zamantakewa a cikin wannan unguwa ba. Na zauna, ina zaune da su lafiya, su ma suna zaune da mu lafiya.
Akwai wani kira da za ka yi da masu unguwanni ko shugabanni ko matasan akan wani abu?
Kira dai da zan yi da shugabanni ko matasa, duk a inda ka tsinci kanka, to ka zauna da mutane lafiya, ka lakance su, sannan ka zauna da su da halin su, kuma ka zauna da su lafiya. Shine dai kiran da zan yi da su.
To masha Allah, mun gode. Allah saka da alkhairi.
Yawwa, ni ma na gode.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A sunana Umar Sale Halliru, wanda nake zaune nan gidan mai unguwa, nake a matsayin sakataren mai unguwa. Alhamdulillah, gaskiya kamar yadda mai unguwa ya bayani, tabbas an samu nasarori kasancewar ita wannan unguwa, kamar yadda ya bayani, unguwa ce da ta haɗa mutane daban-daban, saboda ɗan matso da mutane da aka yi daga asalin wajen da suke suka zo aka kafu a wannan wuri. Tun daga wannan lokaci har zuwa yau mutane suna shigowa unguwan nan daban-daban daga wurare kuma mabambanta. Kuma kamar yadda ya faɗa ɗin, duk wanda ya zo zai zauna lafiya har ya tashi, in mai tashi ne, in kuma yana nan zai ce lallai zai yaba da zaman da yake a wannan unguwa ba tare da wani tashin hankali ba. Kamar yadda yake faɗa, muna ji a unguwanni da yawa akan samu tashe-tashen hankula, wani ma sanadiyar wannan zai ce zai bar unguwa. Amma kamar yadda mai unguwa ya bayani, tabbas in ka zo nan unguwar to sai dai ka ce alhamdulillah, ba a san ranka za ka tashi ba. Da yawa mutanen da suka tashi ma sukan dawo unguwar su zo suna kewarta saboda zaman lafiya. To gaskiya an samu ci gaba sosai.
Sunana Rebecca Clement.
Sunana Rebecca Glemi. Ina zaune ne a unguwar Karkasara tsawon shekara 23.
Shekara 20.
Shekara 23.
Ina na koma sha gida.
Amma yanzu na koma unguwar Na'ibawa da zama.
Na'ibawa.
Na'ibawa.
Ina ci gaba dai da shigowa unguwar Karkasara domin gudanar da kasuwanci na.
Matsala.
Ba matsala.
Ina zaune lafiya da mutanen cikin wannan unguwa ta Karkasara.
Kyau ba.
Mai unguwar Karkasara yana da kula sosai wajen kula da tarbiyyar yara da suke cikin wannan unguwa. Yana da kula sosai wajen bawa yara tarbiyya. Yana da kula wajen ba su tarbiyya yadda ya kamata. Da Da mutane za su yi koyi da shi wajen kula da tarbiyya, da an samu sauƙi wajen tarbiyya ta wajen samun ci gaba.
Their children the way he
Mutanen cikin wannan unguwa ta Karkasara mutane ne masu kirki, domin kuwa
don't have trouble. No problem.
shi mai unguwa ta Karkasara, dukkan wani abu da ya taso da zai bada matsala a cikin wannan unguwa ta Karkasara,
You don't have any
yana ƙoƙari wajen magance wannan al'amari cikin sauƙi.
They can I'm sure we don't have problem to each other.
To, kamar yadda aka sani, kowace unguwa akwai dillalai, sannan masu unguwanni suna nan. A duk sanda aka ce an samu baƙo, dillalai su suke ba da haya. In haya ne, in gida ne za a siyar, za a ce to an siyarwa da wane gida. Mukan ƙoƙari mu tabbatar da shi wannan mutumin daga ina yake. Akwai tsare-tsare a unguwa wanda za ka ga tunda akwai ƙungiyoyi na unguwa da suke kula da lungu da saƙo da abubuwan da ke kai kawo. Muna kula da dukkan baƙon da ya shigo, mu san daga ina yake, mu san asalinsa, sannan kuma mu ga menene aikinsa. Idan da wata matsala, cikin gaggawa za a sanar da mu, inda idonmu bai kai ba ko kuma tunaninmu bai kai wannan wurin ba. Ana samun wata matsala, 'yan wannan rukunin ko layin za su sanar da mai unguwa. Mai unguwa kuma zai ƙoƙari shi ma ya kai zuwa gaba domin a ɗau mataki idan wata matsala ce ma, ko kuma ba a yarda da mutum ba ko baƙo ko wani makamancin wannan. Muna bin hanyoyi na sanar da malamanmu na makarantun allo, don ba mamaki su ga wani sabon abu, kasancewarsu suna zaune suna kula da al'amuran ɗalibansu, za su iya ganin wani baƙon abu. To, ko daga wani ɓangare ana iya ba mu rahoto na sanin me yake kai kawo na unguwa. Mukan kuma ƙoƙari tare da ƙungiyoyi da muke da su a unguwa a ɗau mataki. Idan ya gagara kuma za a kai gaba ne, kowane ɓangare ma ya shafa abun, to za mu kai wannan abun insha Allah. Kusan dai a unguwar nan ba wanda za ka ce ya zo ya ce ya taɓa samun wata matsala ta wai tsakaninmu da dillali ko kuma tsakaninmu da gida da aka siyar ko haya ko wani fili ko makamancin wannan. Tunda muke ba mu taɓa samun wannan matsalar ba. Dillalai ana ƙoƙari tunda akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da su. Duk sanda gwamnati ta yi niyya ta zo ta ce a tsaftace abu, ba ma gwamnati ba, a unguwarmu ina ƙoƙarin sanar da dillalai cewa lallai su kiyaye da wanda za su bai haya, a kiyaye da wanda za a bai gida. Ka san ɗan adam wani lokacin ma sai a sai da gidan ma baka sani ba, ko a kawo ɗan haya baka sani ba, duk wannan tana iya faruwa. To ba kuma damuwa muka yi da wannan matsalar ba, saboda ba da a ce za mu sa ido ne akan wannan lalle sai an kaza, babu wannan. Amma dai ka kawo mutum nagari shine buƙatar mu a wannan unguwa. In kana dillali, ba wanda aka taɓa tsayarwa akan aikinsa ko makamancin wannan, sai dai shawara. Koyaushe mai unguwa yana ƙoƙarin cewa a san wa za a bai haya, a san wa za a siyarwa da gida. To har gwamnati a wannan lokacin ɗan satuttuka baya, na san ta kira dillalai da masu unguwanni, ta yi zama da su akan tsaftace wannan harkar. To wannan shine kuma gaskiya wannan ƙalubale ne ga dillalanmu. Ba mu taɓa dai samun matsalar ba, ba ma fata kuma. To amma muna ji a maƙwabtanmu ana samun gida mutum ya zo mai laifi ne ma ya tare, ya ɗau lokaci ba a sani ba, sai illar ta bayyana sannan kuma a gane cewa ai tuni ma wannan tun tuni ma mai laifi ne shi. To kaga kuma dillalai ne suka kawo shi, maybe kuɗi ya ba su da yawa ko makamancin wannan, Allahu a'lam. Sun ɓoye wani aibinsa da ya kamata a ce an bayyana. Kuma so samu dukkan wanda aka kawo shi a matsayin wanda zai haya a gida ko ya sai muhalli a unguwa, to a gabatar da shi gaban mai unguwa.
Wannan shine abin da ya kamata a ce. To ana kan dai wannan tsarin da za a yi ƙoƙarin insha Allah a fito da tsare-tsaren da ya kamata dukkan wani baƙo da zai shigo ko kuma wanda ya sai gida ne ko haya ne, to a gabatar da shi ga mai unguwa. In ma wani tsari ne na fom za a fito da shi ya cike, a san daga ina yake, me sana'arsa, domin a samu zaman lafiya, ƙarin zaman lafiya. Wannan wani abu ne da ya kamata kowace unguwa ma ta yi. Wannan shi ne a taƙaice. A baƙi mazauna unguwar Karkasara, kirana da su kamar yadda koma wani baƙo ne zai zo, da Allah ya yi ƙoƙari zaman lafiyar da take da shi ya yi ƙoƙari ya kawo mata ƙari ba naƙasu ba. Ma'ana kada a kawo abin da zai gurɓata wannan zaman lafiyar. ‘Ya'ya kake da su marasa ji ko wani abu da zai iya fitowa ya bada matsala ga al'umma ko tarbiyyar yara, to da Allah mutane su kiyaye shi. Wannan shine kirana na ƙarshe. Sannan kuma abu na ƙarshe ila yau dai, a haɗa kai, domin sai da haɗin kai ake samun cimma manufa a kai gaci. Muna da matasa, muna da yara, muna da marayu, muna da matsaloli dai waɗanda ba a rasa ba, wanda kullum ƙoƙarin da ake a ga an samu haɗin kai an kawar da dukkan waɗannan matsalolin, a taimakawa na ƙasa, ilimi da sauransu. Wannan kuma har gwamnati ma muna buƙatar kira da ta zo a duba wannan irin matsaloli. Kamar yadda mai unguwa ya faɗa, makarantunmu ga su nan suna buƙatar ƙarin ajujuwa. Su da mai girma ciyaman sun zo sun daɗa killace sakandaren mu ta maza. Muna godiya da wannan aiki da aka yi da sauran ayyuka da aka yi a makarantar mata, musamman shi tsohon ciyaman ya zo shi ya fara wannan aiki. Wannan ciyaman ɗin da ya zo a ɓangaren mata kenan, shi kuma wannan da ya zo a ɓangaren maza shi ma ya iya ƙoƙarinsa, alhamdulillah muna godiya. Kira na gwamnati ta taimakawa jama'a a irin abubuwan da suke buƙata na ƙarin zaman lafiya.
Ai aka maka ai shi an ce kogi ba yaƙin da ai in gwamnati ce yau ga wani guri ko za ta sai wani katafaren wani a Karkasara ta ƙara jama'a unguwa gurin da za su nazarin karatu, ai so muke. Kuma a har a yanzu su ita wannan makaranta mai albarka ai an rarraba ta kashi-kashi. Akwai ɓangaren maza sakandare, akwai ɓangaren maza firamare, akwai ɓangaren maza mata sakandare.
A ita wannan makaranta guda ɗaya.
Ita ce wannan makaranta. Yanzu ma shine abin kiranmu su wani abin nauyin yake a kansu su zo su sake duba mana wannan guri. Don alhamdulillah a wannan lokacin ma shi mai girma a shugaban ƙaramar hukuma ya zo ya raba tsakanin makarantar firamare da sakandare ta maza, ya yi katanga. Shi ne muke roƙo a gare su a zuwa ƙara mana ajujuwa domin su sake samun yalwar guri da su ji daɗin ɗaukar karatunsu da darussukansu masu albarka. Muna kira ga dukkanin wannan abubuwan ya shafa, ko dai ɓangaren sakandare ɗin ko ɓangaren firamaren, da zuwa duba mana firamaren nan, inda ita gwamnatin tana yi, muna ji kuma labari a wasu gurare ana yi. To kuma mu nan ɗin an zo an ɗan mana wani abu, alhamdulillah, Allah ya saka da kai, Allah ya sa ƙara zuwa a yi mana wasu abubuwan a ciki na ci gaba. Domin me su yara ƙasa suke kullum so suke a ɗago su. Idan aka ce ana samun yalwar guraren, in sun je za su ji daɗin karatun, kuma in Allah ya yarda mu ma da kanmu iyaye za mu ji daɗin karatun nasu, tunda sun samu nutsuwa in sun je wajen karatun ba hayaniya a wajen karatu. Kuma alhamdulillah ko yanzu ka je ka duba an yi abin da aka, kuma muna roƙo da sake zuwa ƙara mana.
Ƙalubale wannan ai ba za ka iya ma lissafa shi ba. Kuma nasarori za ka yi dai ka faɗi su ma abin da ya zo ma bakin kuma da abin da ka tuna. Ƙalubale mu dai a yanzu a Karkasara, ƙalubalen mu shine maganar hanyoyi na cikin unguwa da kwatoci. Yanzu nan kuna gani ga abin da nake nuna muku ɗazu. Gunda za ka je ka zuba sharar kama aiki, sai mai baro ya zo ka sayar masa wata unguwar can ya je yanzu sana kwashi. Kaga ana da buƙatar ko dai ita gwamnati ta kawo mana ɗauki ga irin diram-diram ɗin nan, ko kuma a ɗaure wa wasu kamfanoni gindi su shigo unguwa su yaɗa abin nan, a kawo shi da sauƙi don jama'a su karɓa, a ringa samun tsaftar unguwa da duk inda ka kwashe sharar ka za ka zo a zuwa ɗauki. Alhamdulillah, akwai wannan ya fara zuwa ya kawo darurrukan nasa. Ka san yau da kullum shi abin da aka kawo shi, shi zo ga mutane kamar ya yi musu ɗan tsauri ne, darurruka da aka kawo haka aka ajiye gefe. Ya zama da duk dilan da ya lalace in aka ɗauke ba a iya mai da shi. Diran ya yi tsada, amma fi sabilillahi su inda suke ɗauka har akwai sauƙi. Idan aka ce ka canza diran ma, shi kansa canzan diran yanzu aiki ne saboda ya yi tsada. Shi ne muke ganin idan gwamnati ta shigo, inda ita uwar al'umma ce kuma tana da experience sosai, wanda za ta haska ta ga cewa za ta yi wa jama'an nan su ringa samun sauƙi, samun tsaftar unguwoyinsu da kuma samun haɗin kan al'umma unguwarsu wajen samun tsafta. Wannan shi ne. Alhamdulillah, matasan unguwa munan duk matashin da ka gani a unguwan nan za ka gani da sana'arsa, ko dai yana makaranta, ko dai yana gini, ko fulamba, ko dai gashi nan dai. Mafi yawancin mu dan mu matasan unguwa ban san irin wannan ka je ƙofar gidan mai kuɗi ko wani gidan abin ka ringa masa irin bambaɗin nan ya baka wani abu. Mun shige na alhamdulillah, unguwan matasan mu Allah ya ba su wannan fikirar, kowanne da sana'arsa, illa abin da ba a rasa. Kuma daman ka san irin wannan abubuwan sai a hankali. Kuma irin wayannan suka rage, shi ne muke kira da gwamnati a ƙara haskawa ga matasanmu, musamman ma irin wannan abubuwan da ake cuso mana su daga ƙasashen waje, ake cuso mana, suna cusar da matasanmu, suna kwararsu. Sai ga matashi har matashi, amma kwakwalwarsa ta tafi. Ba dan kuma ba, an kawo ma wani abu an yaudare shi da shi, sai ka sha wannan za ka ɗan ji daɗin kai bacci, daga haka shi kenan sai ya zaƙe mai ta sha har ta yi over zo ya zama wani iri, shi bai amfani kansa, bai amfani al'umma ba, bai kuma amfani iyayensa. Shi ne muke ganin cewa gwamnati lallai ƙara tsayawa akan matasa, a duba mana irin masu gwamnati da irin wannan abubuwan, a taimaka mana a ƙara datse shi. Mun san gwamnati tana iya bakacin yinta, to muna son ta ƙara ƙarfi akan wannan ɓangaren. Wannan shi ne.